Gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta ci gaba da binciken yadda Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar da al'amuran mulkinsa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta sake duba yadda gwamnatin Buhari ta jinginar da filayen jiragen sama guda biyu. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bayyana cewa gwamnatin Shugaba Bola Tinubu za ta sake bibiyar kwangilar jinginar da filayen jiragen sama guda biyu wanda gwamnatin Buhari ta yi. Keyamo ya bayyana haka a Abuja a taron Majalisar Zartarwa ta ƙasa. Ya ƙara da cewa za su sake sabunta kwangilar jinginar da filayen jiragen guda biyu domin a fito da komai a yi komai keke da keke. Ya kuma ce har yanzu haka an dakatar da batun kafa Nigerian Air. Ya ƙara da cewa jirgin kamfanin Ethiopian Airlines ne tsohon ministan Hadi Sirika ya shafa wa fenti da tutar Najeriya ya ƙaddamar da shi. Ya ce tilas Nigerian Air ya zama na cikin gida kacokan, in ji Keyamo. Cikin shekarar da ta gabata ne tsohon ministan harkokin sufurin jiragen sama Hadi Sirika ya yi gidogar ƙaddamar da Nigerian Air kwanaki 2 kafin ya sauka daga minista. An rawaito cewa kwanan nan babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belinsa da na 'yarsa bayan an damƙe shi ana neman naira biliyan kusan 20 a hannunsa. Ta biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labarin da wani sabo da dumi a tashar tamu ta ARA Digital.